Da salati ga man sallallahu alaihi wasallam. Lalle ne mu sani a matsayinmu na musulmi, cin nasara daga Allah yake subhanahu wa ta'ala. Bayar da nasara Allah yake bayar da shi. Dole a matsayinmu na musulmi mu yi imani da cewa nasara ga hannun Allah take. Dukkanin lamuran da kake gani na yau da gobe suna tafiya ne yanda Allah ya tsara su tun fil azal. Kamun ya samar da duniya da shekara dubunnai aru-aru, Allah ya riga ya tsara duk abin da zai faru, kuma lamarin gabaki ɗaya zai rinka tafiya ne yanda Allah ya ga dama, ba yanda mutum yake so ba, ba yanda wani ya ga dama, yanda Allah ya ga dama haka lamarin zai rinka tafiya. Duk wani motsin da kake da wannan ɗan uwa musulmi, tun fil azal Allah ya tsara shi. Akan yanda Allah ya tsara shi haka ake tafiya, babu wanda isa ya fita daga wannan tsari, ɗan uwa musulmi. Dan haka Allah yake cewa da musulmi, wala yastakhifannaka allazina la yuqinun, ka kwantar da hankalinka, wanda basu da yaƙini game da lamarinmu, Allah ce ka bar barin suna wasa da hankalinka. Kuma haka Allah ya ce, la yaghurrannaka allazina kafaru fil bilad, taqallubal ladzina kafaru fil bilad. Arna duk wani ƙarfinsu da wani barazanansu akan musulunci da musulmi, Allah ya ce kadda ya rudar da kai, kwantar da hankalinka. Wa man nasru illa min indillah al-azizul hakim. Nasara kam Allah yake bayar da nasara, ɗan uwa musulmi, ba ƙarfinka ba, ba dubararka ba ce. Allah kuma mabuwayi ne, mai hikima ne. Kuma Allah ya ce, in yansurkum Allah fala ghaliba lakum. Idan Allah ya ba ku cin nasara ko ya taimaka muku a cikin lamarin, to babu wanda isa ya ci galaba a kanku. Kuma Allah ya ce duk makircin da arna suke ƙulla ma musulmi da musulunci, Allah ya ce muna sane da wannan makircin. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Dole ɗan uwa musulmi, a matsayinmu na musulmi, mu rinka riƙo da ababen da za su ba mu cin nasara. A matsayinka na musulmi, ɗan uwa musulmi, a kullum kana cikin gwagwarmiya. Allah subhanahu wataala ya saukar da wani alƙur'ani wanda yake ɗauke da labarun magabata da kuma duk wani abin da zai faru ila yawmul qiyama. Ya bayyana mana matakan da ya kamata musulmi su kasance a kai kamun su tsinci kansu cikin wani yanayi, da kuma matakan da ya kamata su bi in sun tsinci kansu a cikin wani yanayi. Dole a matsayinka na musulmi ka karanci waɗannan ababen, ka san da su. Dole na musulmi ya rinka riƙo da ababen cin nasara, ɗan uwa musulmi, kadda ya zamanto mutum ne kara zube.